والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin kaddararsa, cikin ikonsa ya nuna mana wannan rana, yammacin ranar Asabar. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora, ya sa mu dace, ya biya mana dukkan bukatunmu duniya da lahira. Yau ga malam gabanmu, alhamdulillah, godiya muke ga Allah. Kullum ana sauraron malam, yau ga malam ya zo mana rayan aini, malami da ake mai lakani likitan zuciya. To ga malam ya zauna gabanmu, zai wanke mana zukatanmu. Iyayenmu mata, sai mu saurara. Wannan naku ne na musamman na zabi na ce tun da dai malam ya yi wa'azi duka gaba ɗaya ƙasa, to ya zo na musamman ya yi ma iyayenmu mata kuma ɗan gargadi da Allah da suka zama muminai, kamar da Allah ya ce wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Lalle wa'azin da zai mana amfani, tunda dai muna tare da mu'minat, mata masu albarka. Allah sanya muku albarka, Allah biya muku bukatu. Ba da bacin lokaci ba, zan mika da malam. Allah mai jagora, Allah kara mai lafiya da imani. Abin da ya sawwaka, insha Allah ya gabatar mana da shi. Mun gode kwarai, Allah saka da alkhairi. Fadilatu Shaykh, falyatafaddal mashkuran ma'zuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da Allah ya mana, ni'imar musulunci, ni'ima ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwa da imani. Muna godiya ma Allah bisa wannan dama da ya bamu na haɗuwa a wannan farfajiyar masallaci na Seven Sisters tare da 'yan uwa iyaye mata a nan birnin London domin gabatar da wa'azi. Muna roƙon Allah ya datar da mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya muku albarka, Allah ya ma zuriyarku albarka. Wata aya nake so na karanta muku a cikin Suratul Mumtahana da Allah maɗaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yusrikna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ja'aka almu'minatu, Allah ya ce idan mu'minai mata suka zo maka, idan ja'aka almu'minatu yubayi'inaka, idan mata mu'minai suka zo za su maka mubaya'a. Lokacin da aka zo maza suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine miƙa sadaukarwarsu da jinsu da biyayyarsu a daɗin rai ko a ɓacin rai. Alkawari na za ka bi Allah, za ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranka na so ko ranka baya so, za ka sadaukar domin tsayuwa akan musulunci. To wannan shi ake ce mishi mubaya'a. To wajibi ne akan kowane musulmi ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Shine annabin, shine shugaban, shine jagora, shine za a yi mishi biyayya a daɗin rai ko a rashin daɗin rai. Maza suka zo suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mubaya'a. To mata su ma sai suka shigo domin mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mubaya'ar akan haɗa hannu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum ya sa hannunsa ga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da mata suka zo, Annabi sai ya ce musu bana musafaha da mata. Allah sai ya jero waɗannan ƙa'idodi ko sharuɗa na su karɓan mubaya'ar mata. Idan suka cika waɗannan sharuɗa, suka cika waɗannan ƙa'idodi, to sun yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah da manzonsa sun karɓi mubaya'arsu. To Allah sai ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarin da mata da su yi mubaya'a. Wannan mubaya'an daga nan har tashin alkiyama ke ma da ki iya yin wannan mubaya'a, sannan kuma za ki iya warware mubaya'ar ki. Ko namiji ne ya yi mubaya'ar, yakan iya zuwa ya warware. Allah ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Duk wanda ya warware mubaya'arsa ya warware ne makansa. Duk wata mace da ta yi imani da Allah, ta yi imani da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi imani da dukkan rukunin musulunci, to ta yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ka'idodin mubaya'ar shine wannan aya ta zo da su. Idan kika riƙe, kika cika, kika kiyaye, mubaya'ar ki tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma za ki tashi ranar alkiyama cikin waɗanda suka yi mubaya'a wa Annabi. Idan kika warware waɗannan sharuɗa ko kika warware waɗannan ƙa'idodi, to ki sani ma kanki cewa ke fa ba kya cikin waɗanda suka yi mubaya'a wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, idan mata mu'minai suka zo da su maka mubaya'a. Kaga kenan Abu Islam, su waɗannan ƙa'idodi ko sharuɗa na mubaya'a ba Annabi ya sa su ba, Allah ya gindaya da kansa. Allah sai ya ce to mubaya'ar su za ta cika ne cewa sun yarda abin bautan su Allah ne, sun yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, sun yarda za su yi biyayya a sauƙi ko a tsanani, sun yarda za su yi biyayya suna so ko ba su so. Na farko Allah ya ce ala Allah yushrikna billahi shay'a. Sharaɗin farko Allah ce sai fa idan mata ba za ku yi shirka da Allah ba. Amma ki ce ke musulma ce, kin yi imani da Allah, kin yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kina da wani bokanki, Allah ya ce bai karɓi mubaya'ar ki ba. Wannan mubaya'an sai dai ki ba mu wancan malaminkin da shi yake duba miki abubuwa ko yake baki taimako. Ala Allah yushrikna billahi shay'a. Sharɗin farko a bisa ba za su yi shirka da Allah ba. Mafi munin laifin da bawa zai yi tsakaninsa da Allah shine shirka da Allah. Babu wani laifi da mutum zai yi yanzu Allah ya yada shi kamar shirka da Allah. Shine mafi girman laifi da bawa zai yi tsakaninsa da Ubangijinsa. Inna shirka la zulmun azim.
Allah ce shirka zalunci ne babba. Idan mutum ya shirka, Allah ya ce innahu man yushrik billahi, yadda al'amarin yake, Allah ya ce duk wanda ya yi shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mishi aljanna. Shi fa wanda ya yi shirka ya mutu yana shirka, ba wai ba zai shiga aljanna ba ne, Allah ce haramun ne ya shiga aljanna. Wa ma'awahu nar, makomarsa wuta. Wa ma lizalimin min ansar. Allah ce kuma azzalumai waɗanda suke tarayya ma Allah ba su da mataimaka. Mafi munin laifi da zaki tarayya ma Allah. To yau da yawa mutanen, da yawa iyaye mata, waɗansu sun shiga harkokin tsafe-tsafe, waɗansu sun shiga harkoki daban-daban munana wadda makomansu shine tarayya ma Allah don wata buƙatar rayuwarsu ta duniya. Wata za ta shiga waɗannan harkoki na tsafe-tsafe ne saboda mijinta, wata za ta shiga waɗannan harkoki na tsafe-tsafe ne saboda kishiyarta, wata za ta shiga wannan harkoki na tsafe-tsafe ne saboda kasuwancinta, wata za ta shiga dukka bai wuce wata buƙata kaskantacciya ta rayuwar duniya. To sharaɗi ne yardanki da Allah, yardanki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shirkan yana warware shi. Duk wanda ya tsallake layin shirka, to ba shi ba Allah, ba shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan bai mutu ba, abin da ke kansa ya tuba, ya dawo, ya tsaya akan turba, ya gyara, ya mai da hakkin Allah zuwa ga Allah, ya mai da hakkokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kaɗaita shi da biyayya zuwa gare shi. Ala Allah yushrikna billahi shay'a, a bisa sharaɗin ba za su yi shirka da Allah ba, za su yi shirka da Allah. Duk laifin da bawa zai yi, ya kiyayi shirka da Allah. Abinda za ki ce a yi miki na aiki, abinda za ki ce a duba miki, abinda za ki ce a yi miki nan, duka wannan hurumi ne na Ubangiji shi kai. Banda Allah, Allah bai taɓa saki gudanar da al'amarin bawa a hannun bawan ba, balle ya ba ma wani gudanar da wani. Allah bai taɓa yin haka ma wani ba. Ya ba shi shi kansa gudanar ma kansa wani abu na rayuwarsa, Allah shi ke riƙe da komai. Ko mala'iku Allah bai ba su daman tasrifi a rayuwar wani ba, balle kuma a ba ma wani na wani. Eh, naka kai kanka Allah bai baka a hannunka ba, bai ba wa annabawa ba, bai ba wa manzanni ba, balle ya ba ma wani malami sa'anki ko rashin sa'anki. Shi ma malamin Allah bai ba shi nasa a hannunsa ba, bai ba shi na 'ya'yansa a hannunsa ba. Sai dai ku bi hanya na shirka, sai dai ku bi hanya na tsafe-tsafe, sai dai ku bi munanan ayyuka. In Allah ya tashi jarraban ku, sai buƙatar ku ta duniyan ta biya, in ta biya kuma kun rasa lahirar ku. To abu na farko shine ala Allah yushrikna billahi shay'a, cewa ba za su yi shirka da Allah ba. Duk wacce za ta bi Allah, duk wacce za ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sharaɗi ne babu tarayya ma Allah. Ana tarayya ma Allah, an karya wannan biyayyar, an karya wannan da'a. Domin shi Allah ko da za ka bi shi kuma ka haɗa shi da wani, to da nashi da na wani da ka haɗa shi duka ya ce ya bar ma wancan ɗin, baya so. Duk abin da ya shafi Allah shi kaɗai ne, shi bayi so ya ga wani a kusa da haƙƙinsa, bayi so ya ga wani a kusa da haƙƙinsa, shi kaɗai ne. Kamar yadda wajen biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne, ba a haɗa shi da wani malami, ba a haɗa shi da wani sahabi. Kujerarsan shi kaɗansa ne a kanta, shi ne annabin, shi ne manzon, shi kaɗai shi ne manzo, shi ne cikamakin annaba Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ala Allah yushrikna billahi shay'a, sai ce wala yasriqna. Sannan shara'in mubaya'arsu, Allah ya ce ba za su yi sata ba. Sata mummunan abu ne a rayuwar ɗan adam, ba a musulunci kawai ba. Sata mummunan abu ne a ɗabi'ar ɗan adam. Ba wata ƙabila ko wata addini ko da me suke addinin, Face sata a cikinsu mummunan abu ne. Ba wata al'ada ko wata al'umma face al'ummar sata mummunan abu ne a tsakaninsu. Domin shi sata yana ɗaya daga cikin dalilin asarar rayuwa. Duk wanda yake fakon wani ya ɗauki abin wani, ya saci abin wani, ya amfana da abin wani, to dalili ne akan shi ya yi asarar rayuwarsa. Domin Allah ya shimfiɗa ƙasa ne kowa ya bazama ya nema. Duk wanda shi kuma jira yake sai wani ya nema tukunna ya ɗauka, ba fasata ba, ko ci ma zaune ne wanda yake jira sai wani ya nema ya je ya ci ya san mishi, ya san mishi, ya yi asarar rayuwa. Matukar ba hakkinsa ne akan wannan wanda zai ba shi ba. Saboda haka sata mummunar ɗabi'a ce kuma tana ɗauke da mummunar makoma. To amma fa duk munin da sata take da shi, duk munin da sata take da shi, kuma mace a ce ɓarauniya ce ya fi muni. Ƙazantar da take cikin sata, munin da ke cikin sata, daudar da ke cikin sata, da mutuwar zuciyar da take cikin sata, munin na ya mace kuma ya yi ninki ba ninkin munin na ɗa namiji. Domin yana daga cikin ɗabi'ar da yake tasiri a cikin zurriya. Idan uwa ɓarauniya ce, yana da wahala ‘ya'yanta su ƙetare wannan tarkon. Saboda haka ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa shine ya zam ba za ta zam ɓarauniya ba. Yau yana daga cikin matsalar da muka samu na tarbiyya a gun iyaye mata. Za ka samu uwa duk wani abin da mai gida zai yi sake da shi za ta ɓoye, za ta sace, wata abincinsa ta sata. Amma inda ɗanta zai shiga gidan wani ko ɗakin wata ya ɗauki kayan da ba nashi ba, kuma sai ta kama shi ta rufe shi da duka. Abinda ita take yi kuma take so ta hana 'ya'yanta su yi wannan abun. Duk laifin da kika san a duniya kina yi, ɓata lokacin ki ne kice ke ki iya hana 'ya'yanki su yi. Domin shi yaro yana ɗaukan tarbiyya ne ta hanyar kwaikwayo ba ta hanyar magana ba. Ta hanyar kwaikwayo ba ta hanyar magana ba. Abin da yake faruwa a cikin kowane gida, abin da yake faruwa a kowane environment, abin da yake faruwa a kowane irin society, su yaran da suke rayuwa abin suna kwaikwayon abin da suke gani yana faruwa ne, ba suna ɗaukan me ake gaya musu ba ne. Saboda haka idan da za ki ce ma ɗanki duk lokacin da za ka shiga ɗaki ka yi sallama ka nemi izini kafin ka shiga, amma ke yana ganin in kin zo wucewa kike ki shiga, wallahi ɓata lokacin ki yake. Amma ko baki gaya mishi ba, ki gwada kawai in kin je bakin ƙofar ɗakin ki tsaya ki ce assalamu alaikum kafin ki shiga, assalamu alaikum kafin ki shiga. An jima za ki kowa ya zo sai ya tsaya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum kafin ki shiga. Shi abin da ya ga yake faruwa ne. In dai halinki ya saba ma abin da kike gaya mishi, ko halin mahaifinsa ya saba ma abin da yake gaya mishi, to yanzu abin da kuke gaya mishin zai yi ne kawai saboda wataƙil abin da kuke buƙata kenan. Amma duk lokacin da ya tasa ya fi ƙarfinku, to ya ajiye muku wannan abin kenan. Wataƙil kina so ‘ya'yanki su yi sallah, ki tsaya akan sallah, ki kiyaye lokacin sallah. Lokacin sallah na yi ki tashi ki sallah, ‘ya'yanki za su tashi da sallah. Amma su kansu wani gidan ma ‘ya'yan da su tashi su yi sallan, uwar ba ta yi sallan ba, amma duk da haka kuma tana so su yi sallah. Saboda haka wata ita kanta har yanzu ɗin nan bata bar ɗauke-ɗauken ba, ita kanta har yanzu bata bar ɗauke-ɗauken ba, amma kuma tana so ta hana ‘ya'yanta yin wannan mummunar ɗabi'an. To daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo na sharaɗi na karɓar mubaya'arsu, ala Allah yushrikna billahi shay'an, sai ce wala yusrikna, kuma banda sata. Sata rusa gidanki ne, sata rusa zurriyarki ne, lalata makomar 'ya'yanki ne.
Lalata makomar rayuwarki, domin ɗabi'a ce da ake tilasta wa ɗabi'a. Idan kuma ɗabi'a ya karɓa, to kuma shi kenan ya zama taɓewa. Wato duk lokacin da mutum zai yi sata, Allah ya tsare mu, ba zai iya zuwa ya ɗauki abin da ba nashi ba sai ya fita daga cikin ɗabi'ar da Allah ya yi shi. Shi yasa zai iya gumi, kaga yana waiwaye waiwaye, saboda yanzu yana so ya tilasta ma kansa yin abun da ba haka aka yi jikin ba. To daga lokacin da kuma ya saba da wannan abun, to shi kenan. To idan ya mace ce, ita kuma rayuwa ya bauɗe kenan. Ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yusrikna. Na uku shine wala yazni, kuma kar su yi zina. Yana daga cikin mafi munin tabo da ya mace za ta yi wa kanta a rayuwa shine ta yi zina. Shi zina cin amanar kanki ne, cin amanar 'ya'yanki ne, cin amanar future naki ne. Da yawan mata matsalar da suka samu akan harkar zina saboda ba su san maza ba ne. Idan namiji ya yi zina da mace, yadda yake daga ido ya kalle ta ba haka yake kallon dabbobi ba ma. Inda za a ce ga dabbobi, karnuka ne, tumaki ne, awaki ne, to yadda yake kallon wacce ya yi zina da ita ba haka yake kallon wannan dabbobin ba. Shi yasa wani malami ya ce idan mace da ta san zina, in duniya da abin da ke cikin duniya namiji ba ta ba ta yadda yi zina da ita ba. To na daga cikin sharuɗan da aka gindaya na karɓar mubaya'ar mace shine ya zan ba za ta yi zina ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan gaba, wala yaznina, sai Hindu sai ta ce, a wata hurra? Sai ta ce, manzo Allah, dama ya tana zina ne? Tana tsaye ana karantawa, kar su yi shirka, kar su yi sata, sai ayar kuma ta ce kar su yi zina. Sai mamaki ya kama mata, sai suka ce dama mace ya tana zina ne? Ya ba baiwa ba, ubanta da uwarta aure aka yi, ‘ya'ya ne ba bayi ba, a haife ta kuma ta yi zina. Ta ce a wata zina hura, dama ya tana zina ne? To da Hindu tana nan yanzu. E, ita mamaki ce, ya ‘yar halal, ‘yar halal, ‘yar halal, ya za ta je ta ba da kanta izina da ita? To babu wacce za ta iya zina sai wacce ba ta yadda da Allah ba, ba ta yadda da rayuwa ba, ba ta yarda da amanin kanta da Allah ya bata ba, ba ta yarda da amanar mahaifarta, ba ta riƙe amanar mahaifarta da aka bata ba. Shi ne mafi mataki na ƙarshe na keta alfarmar ya mace. Ba ta da wani sirri bayan haka. Daga lokacin da ta shiga wannan harkar, to ita ta yaye makanta suturar da Allah ya suturta ta da shi. Saboda haka duk wata hanya da za ta iya kaiwa zuwa ga zina, dole mace ta datse shi da kanta, dole ta kauce mishi, dole ta nisance shi, dole ta ji tsoronsa, kuma dole ta tsoratar da 'ya'yanta daga wannan alfashin, dole ta nisanta su daga wannan alfashin. Sannan ta sani babu wani ɗa namiji a duniya da zai neme ta da zina face abin da yake nufi a kanta, abin da yake nufi da ita na sharri ya ɗara duk abin da wani makiyinta yake nufi da shi. Shi yasa idan uba ne, ko wa ne, ko ɗan uwa ne, ko lokaci ne ya ƙure ‘yarsa ko ‘yar uwarsa ta fita, za ga yana ina da ki je, ina kika dawo. To shi namiji ɗabi'arsa kenan. Amma duk wanda a wannan lokacin kuma zai nemi ta zo ko ta ba da kanta, to kallon da yake mata ya saba da wannan kallon. Saboda haka sharaɗi na uku shine wala yazni, ba da su yi zina ba. Wala yaqtulna auladahunna, sannan ba da su kashe 'ya'yansu ba. Domin an yi wannan mummunan al'amarin a jahiliya.
Aka dinga kashe yara da rayukansu. Me yasa? Saboda gudun talauci da ɗaukar ɗawainiyarsu, musamman 'ya'ya mata. Wa idza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim yatawara min alqawm, ay yatagayyabu min alqawm min su'i ma bushira bihi. Idan aka ce mutum matarsa ta haifi ya mace, Allah ce sai ya turbune fiskarsa, sai ta canza, har yana ɓuya a cikin mutane saboda kar su gan shi yau ga wadda aka haifa mishi ya mace. Bishara ta yi muni. Wani sai ya je ya zauna yana tunani, a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Yanzu haka zai riƙe yarinyar nan a cikin kaskanci da bakin ciki, ko kuma ya je ya tarbiɗe ta ne ya bisne ta ya kashe ta. So da yawa sun bisne 'ya'ya mata. Har yanzu kuma akwai waɗanda suke da sauran wannan jahiliyyar a cikin ɗabi'arsu. Idan aka haifa musu 'ya'ya maza su farin ciki, in aka ce mace ta haifa ransa ba zai yi daɗi ba. Kuma gubar ba fa ta taƙaita akan maza ba ne, har su matan kansu wata ba ta son haihuwan 'ya mace. Kaga ai masifa ta yi masifa. Ita kanta inda za ta haifi 'ya macen ta sake haihuwan 'ya macen, ita kanta ba ta jin daɗi, saboda tana ganin kamar ba ta haifi abin da zai amfani ta ko ya taimake ta ba. To wannan guba ce, guba ce ta jahiliya da aka shayar da zukatan waɗanda ba su san Allah ba. Duk wanda ka gan shi yake da wannan tunanin, yana da ƙarancin fahimtar al'amarin Allah ne, yana da ƙarancin fahimtar tsari na sababi da Allah ya sanya nasara a rayuwa. Allah ya ba da labari na matan da suka yi albarka a rayuwa, irin na Maryama, ga sunan da yawa waɗanda Allah ya ambace su, wadda al'umma su kutum da guda sun tsira, sun samu hanya ta shiriya da nagarta a sanadiyar su, su ne sababi. Babu wani ɗa da ba ɗa ba ne, babu wani ɗa da in Allah ya mishi albarka ba za ka more shi ba, babu wani ɗan da kuma don ka same shi shikenan kakarka ta yanke saƙa. A'a, sai abin da Allah ya hukunta. Saboda ka in kaga mutum na kyamar haihuwar ya mace, to ya jahilci rayuwa ne kuma ya jahilci ubangijinsa. Balle kuma ita uwar da za ta haifa da kanta a ce tana ƙi, ranta na ɓaci in ta haifi ya mace. Wannan ke sa da yawa za ka ga an tara mazan kuma ban da wahala ba abin da aka sha. Haka za ta gama, wane ɗanta ne, wane ɗanta ne, wane ɗanta ne, waɗansu ma har sun zama gidanta, amma duk damuwan da ya kai 50,000 sai hankalinta ya tashi. To kaga waɗannan kantin banza ai ba su mata rana ba, ai ba su mata rana ba. To abin da ake buƙata, ki nemi mai albar. Haka ne abu islam. To mace ce tana da 'ya'ya biyar duka maza, waɗansu ma'aikata ne, waɗansu magidanta ne, su biyar, amma duk abin da ya kai 30,000 ko ya kai jaka 10 sai ta shiga zafin kai kafin ta samu. To kaga ita ai bata ɗana ba. To abin da ake buƙata albarkar haihuwa. Idan Allah ya bata mai albarka, shine ya san ta hanyoyin da zai wadatar da ita duniya da lahira. Saboda haka a jahiliya sun yi ta kashe 'ya'yansu mata. To kaga yanzu wataƙila saboda irin yanayin da ake ciki ba zai yiwu a kama ɗan a kashe ba ne, amma da yawa, da yawa, da yawa mukan samu irin wannan cases ɗin da yawa. Wani ma matarsa ne za ta samu ciki, ya cike ta ce a je a zuba, a je a zuba. Ba yana zargin ta ba ne, ya san cikin nasa ne, amma kuma saboda ɗaukar nauyi ne zai ce a je a zubar da ciki. Wala yaktumna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Sannan Allah ya ce ba da su zo da wata alfasha ba. Wala ya'tina bi buhtanin, ba da su zo da wani kire ba. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, shine a fita waje a yi zina, a ɗauko ciki a shigo da shi gidan aure. E ɗan ba Shi ba ne. A waje ta same shi, wata da aurenta take fita ta yi zina. Za ta samu ciki, cikin ba na mai gidan ba ne. Ta ɗauko shi ta kawo mishi gida, ya sa yaron a makaranta ko ya sa yarinyar a makaranta, ya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa, ya kai shi asibiti, ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya mai sutura, alhalin daga waje ta ɗauko shi. Yana daga cikin mafi muni ƙazantaccen zina kuma a zinan ma shine na matar aure. Wata da aurenta take harka da maza, tana da miji wadda aka ɗaura musu aure na sunna, mijinta ne, mijinta ne, amma tana da waɗansu a gefe da take soyayya da su. La ilaha illallah. Tana da waɗanda take soyayya da su. Duk kalmomi da ake faɗa na soyayya za ta gaya mishi, kuma ba mijinta ba ne. In ba ta da lafiya kuma ta zo ta samu mai gidan ta gaya mishi. To Allah ya ce wala ya atina bi buhtani, ba da su zo da wani kire ba, yaftarinahu, da suka kirkiro shi, baina aidihinna wa arjulihinna, tsakanin kafafunsu da hannayensu, tsakanin hannayensu da kafafunsu. Waɗansu malamai suka ce ba za ta tsinto wani ɗa daga waje ta shigo da shi cikin gida a matsayin ɗan mai gida ba, alhali ba ɗansa ba ne. Abin nufi, duk wani abu da ya mace za ta ɗauko ba na gidan miji ba ta shigo da shi gidan mijinta, to yana daga cikin abin da ke warware mubaya'arta. Kuma wannan yaro, Alhaji, duk abin da mai gidan nan ya kashe a kansa za ta biya shi ranar alkiyama. Idan abincinsa ya ci, idan a shar'ance kan ai ɗansa ne tun da matarsa ne, kuma tun da shi bai san ba ɗansa ba ne, ai shi ba da wani abu. Amma in aka je gaba ga Allah za a hukunta ta akan yadda ta ba da wannan yaro, wannan mutumin ya ɗauki nauyinsa ba da haƙƙi ba. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin. Na ƙarshe shine ba za su saba maka cikin duk abin da ka umurce su na addini ba. Ayi ayi, a bari a bari, da su mika wuya su sallama su yi biyayya. Fa bayi'uhunna, Allah ya ce to in sun yadda da waɗannan sharuɗan ka yi musu mubaya'a. Fa bayi'uhunna, ka karɓi mubaya'ansu. Wastaghfir lahunna Allah, kuma ka nema musu Allah gafara, inna Allah ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Duk wata mace musulma yana da kyau ta bibiyi waɗannan sharuɗa da aka sanya na mubaya'a ga mata, ta dube su. Inda kika samu matsala ki gyara kafin haɗuwarki da Allah. Inda kika samu matsala ki gyara kafin haɗuwarki da Allah. Inda kuma kike tsaye a kai ki roƙi Allah tabbatuwa a kansa kafin haɗuwanki da shi. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya ma mazajen ku albarka, Allah ya ma zuriyar ku albarka, Allah ya ba ku tabbatuwa akan imani da ayyukan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.